Tauhidi. Ga wata nukuda mai sauƙin fahimta wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya ce man batta'a ko bata'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasbuhu. Wanda duk aikin shi ya daƙile shi, bai kai shi ga cin nasarar shiga aljanna ba, to dangantaka shi da cewa shi ɗan gidan wane ne, to ba zai shigar da shi gidan aljanna ba. Amin. Wannan hadisin yana nan a ƙarshen hadisi. To shine heading ɗin maganar tauhidin da zan yi. Wanda duk aikin shi ya daƙile shi, bai iya kai shi ya shiga gidan aljanna ba, to dangantaka shi da shi ɗan gidan wane ne, ko ɗan annabi wane ne, ko ɗan malam wane ne, to wannan fa ba zai shigar da shi gidan aljanna ba. Wannan yake nuna cewa ni ɗinnan mai magana, in tashi kawai in yi aikin neman shiga gidan aljanna. Dukanmu kowa ya tashi ya yi aikin da zai samu shiga gidan aljanna, kada ya dogara da kowa, ya yi ƙoƙari ya yi aikin shi wanda aikin nan zai shigar da shi gidan aljanna. Misali, lokacin da aka umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa wa anzir ashirataka al-aqrabin.
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Lokacin da wannan aya ta sauka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ga zama bai yi masa ba, ma'ana sai ya fito ya tara ƙabilar Ƙuraishawa gaba ɗaya, ya ce ya ku Ƙuraishawa, dangin shi kenan, ƙabilarsa da ya fito cikinta, ya ce ku tsaya tsayin daka ku nemi yadda za ku bauta ma Allah tsakaninku da shi, amma ina tabbatar maku la uguni ankum minallahi shai'a, ba zan iya tsare ku da komai ba gaban Allah idan alkiyama ta tsayu. Ya sake cewa ya ku Bani Abdulmunaf, ku tsaya tsayin daka ku bauta ma Allah, kar ku haɗa shi da kowa, amma ina tabbatar maku la uguni ankum minallahi shai'a, ba zan iya wadatar da ku da komai ba gaban Allah idan alkiyama ta tsayu. Amin. Ya sake cewa ya ke Safiya, gwaggon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ki tashi ki bauta ma Allah shi kadai kurin, karki haɗa shi da kowa, amma idan alkiyama ta tsayu la uguni anki minallahi shai'a, ba zan iya tsare ki da komai ba gaban Allah idan alkiyama ta tsayu. Ya sake cewa ya Faɗimatu binti Muhammad, ya ke Faɗimatu ‘yar Muhammadu, salini min mali ma shi'iti, duk abin da kike so ki tambaye ni na dukiyata, tambaye ni zan baki, amma idan alkiyama ta tsayu la uguni anki minallahi shai'a, ba zan iya tsare ki da komai ba, ba zan iya wadatar da ke da komai ba a gaban Allah idan alkiyama ta tsayu. A to kai ka ji wa'innan maganganun, sannan ka zauna kana wasa, baka yi ƙoƙarin ka gano abubuwan da yake shirka ba ne ka ƙaurace masu, a ka yaudari kanka. To in baka gane wannan bayanin ba, bari ka ji wani misali da Allah ya buga akan wasu matan annabawa guda biyu, matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lutu.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط، كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين.
فخانتاهما.